Kotun ɗaukaka ƙarar da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta bayyana cewa nan da makonni 2 masu zuwa idan Allah ya kai mu za ta sanar da lokacin da za ta bayyana hukuncin da za ta yanke akan batun ƙwace kujerar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Kotun dai ta sanar da hakan ne bayan da ta kammala sauraron lauyoyin ɓangarorin biyu da ke shari'ar gwamnan da gwamnan ya kai gabanta, a inda yake kalubalantar hukuncin da kotun tribunal a nan Kano ta yanke na ƙwace kujerarsa gami da miƙa ta ga abokin takararsa na jam'iyyar APC Nasir Gawuna. Gwamna Abba Kabir Yusuf dai ya garzaya kotun ne yana kalubalantar hukuncin kotun farko da ta soke ƙuri'u 165,663 daga cikin ƙuri'u 1,019,602 da gwamnan ya samu a zaɓen a matsayin halastattun ƙuri'un, har ma hukumar zaɓe ta ayyana shine ya lashe zaɓen. To sai dai bayan soke ƙuri'un na Abba da alƙalan suka yi, ya sanya Gawuna ya zo na biyu a zaɓen da ƙuri'u 890,705, lamarin da ta kai ga kotun ta ayyana shi Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen. A don haka ne ma ran 20 ga watan Satumba kotun ta ayyana cewar Gawuna shine wanda ya lashe zaɓen, tare da umartar hukumar zaɓe da ta baiwa Gawuna shaidar lashe zaɓen. Tun dai a lokacin ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana hukuncin a matsayin rashin adalci, tare da ayyana cewa za su garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin dai ƙalubalantar hukuncin. A yayin zaman kotun ɗaukaka ƙarar dai na yau, lauyan gwamnan Kano Wale Olanipekun ya roƙi kotun ne da ta soke hukuncin ƙaramar kotun, saboda a cewarsa abin da ta yi wani ƙirƙira ne da ya ci karo da hukunce-hukuncen da a baya kotun ɗaukaka ƙara bata taɓa yin irinsa ba. Har ma dai daga bisani ga abin da ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar ta NNPP ke cewa. Sai dai a martaninsa babban lauyan jam'iyyar APC Barista Akin Ojumi ya mai da martanin cewa kotun ɗaukaka ƙara sun yanke hukuncin ƙarar cewa rashin rattaba hannu akan takaddun ƙuri'un da aka kaɗa daidai yake da magudin zaɓe, kuma dokar zaɓe ta haramta haka. Hukumar INEC sun fayyace ayyukan baturen zaɓe a rumfar zaɓe, ciki har da tabbatar da sanya hannu da kwanan wata a bayan kowace ƙuri'a. Waɗanda Abba da NNPP suke ƙara su ne Gawuna, APC da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa, waɗanda kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta umarta da ta janye shaidar cin zaɓen Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan Kano na yanzu, ta kuma baiwa Nasiru Yusuf Gawuna. Abin da ya saurare zuwa waccan rana idan Allah ya kai mu, domin dai jin yadda lamarin zai kasance. A hannu guda kuwa kotun ɗaukaka ƙarar dai ta tabbatar da nasarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi, Garin Malam da kuma Kura, Yusuf Datti na jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano. Kotun dai ta ce tun farko kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wato tribunal a nan Kano ta tafka kuskure na baiwa Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC waccan kujera. Da farko dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓen majalisar jihohi da ta tarayya a nan Kano ta soke nasarar Yusuf Datti ne kan zargin rashin ajiye aikinsa na malinta a jami'ar Bayero da ke nan Kano kwanaki 30 kafin zaɓen da ya tsaya takara. Jagorar kwamitin alkalan mai mutum uku, mai shari'a Flora Ngozi Azinge, tun dai a wancan lokaci ta kuma bayyana cewar wanda ake zargin ya gaza gamsar da kotun cewa shi halastaccen ɗan jam'iyyar NNPP ne. A saboda haka ne ma kotun ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta janye shaidar cin zaɓen da ta bashi, ta kuma miƙawa babban abokin hamayyarsa kuma wanda ya zo na biyu Musa Ilyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC. Al'amarin da kotun a yau ke cewar batun ingancin zaman mutum ɗan jam'iyya ko kuma akasin haka wannan sha'ani ne na cikin gida. Amma ƙarar da ya ɗaukaka, kotun ɗaukaka ƙarar ta ce hukuncin kotun farko ba daidai ba ne. A don haka ne ma ta dawo masa da kujerarsa da ya ci zaɓen na ran 25 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki. Daga bisani dai an jiyo Musa Ilyasu Kwankwaso na cewa:
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda na yi takara a jam'iyyar APC ta Kura Madobi Garin Malam, a madadina da iyalaina da masoya da magoya baya na ƙananan hukumun Kura, Madobi, Garin Malam da ma jihar Kano baki ɗaya, ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, in kuma yi godiya ta musamman ga ɗan takararmu na gwamna kuma wanda kotu ta bashi yanzu ana appeal a yau ɗin nan, da kuma mataimakinsa Murtala Sule Garo, da shugaban jam'iyya da shugabannin jam'iyya, musamman PRO Ahmed Aruwa, da dukkanin wani mai ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, cewar Mun gode da abin da Allah yi mana. Dama mun faɗa ba mu da kowa sai Allah. Mun yadda Allah shine mai yi, mun yadda kuma duk abin da kai iyayenka ka nema kai addu'a Allah ya canja maka, to ka yadda wannan abin shine mafi alkhairi a gare ka. Na yadda, na yi imani da wannan abin, Allah zai canja min da abin da ya fi alkhairi. Muna godiya ga dukkanin sauran al'ummar jihar Kano da 'yan jam'iyyarmu na APC bisa gudunmowa da addu'o'i da suka yi mana. Kuma wannan kujera ta gwamna ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da ake appeal, Ubangiji Allah in an zo yanke hukunci Allah ya tabbatar da ita. Idan an je Supreme Court Allah ya tabbatar. Muna nan, kada gwiwa kowane ɗan jam'iyyar APC ta yi sanyi, kada a ji tsoro, kada a yi shayi. Abin nan daga Allah ne, kuma Allah ne yi wannan jarabawa, ko muna fata Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Mun gode wa kowa da kowa da dukkanin shugabanni da ma waɗanda ba shugabanni ba, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi. Na gode, naku Musa Ilyasu Kwankwaso. Godiya ta musamman ga uwarmu gwaggon Kanawa, Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da 'ya'yanta baki ɗaya, da kuma woman leader da dukkanin matan jam'iyyar APC baki ɗaya. Mun gode kowa da kowa. Allah ya saka kowa da alkhairi, mu kuma Allah ya musanya mana da abin da ya fi alkhairi. Na gode, naku Musa Ilyasu Kwankwaso.
Shi ma daga ɓangaren Yusuf Datti ga abin da lauyansa yake cewa.
Sunana Magaji Mato Ibrahim, Senior Advocate of Nigeria. A yau kotun ɗaukaka ƙara da ke zama a Abuja ta yanke hukunci akan ɗaukaka ƙarar da muka yi a madadin client ɗinmu, Honorable Yusuf Datti Umar, ɗan majalisar tarayya wanda ke wakiltar Kura, Madobi, Garin Malam. Mun ɗaukaka ƙara a bisa hujjoji ƙwaƙƙwaru wanda muke tunanin cewa kotu ta ƙasa ba ta yi adalci ba hukuncinta. Kuma Allah da ikonsa, duk abin da muka zayyana wa kotu wannan ta ɗaukaka ƙara na shari'a da dokoki, ta yi na'am da mu, ta kuma yarda da cewa matsayinmu, abin da muka faɗa shine gaskiya, shine da kuma yake tare da doka. Saboda haka kotu ma ta soke hukuncin da ita tribunal ta yi akan cewa tribunal ta yi hukunci bisa kuskure. Kuma nazarin kotu na tribunal ba nazari ba ne da yake wakiltar doka, yake wakiltar tsari na rayuwa, yake kuma wakiltar tunani ma na ɗan adam wanda ma mutum ko ba lauya ba ne ya kamata a ce ya san ya kamata. To a yau duk ta faɗi wannan abubuwa a hukuncinta, kuma ta kori, ta soke waccan ƙara, ta karɓi appeal ɗinmu, ta kuma tabbatar da cewa Honorable Yusuf Umar shine cikakken zaɓaɓɓen ɗan majalisa da ke wakiltar Kura, Madobi, Garin Malam. Kuma ta jaddada da cewa ko da bisa kuskure INEC dogaro da wancan hukunci da aka yi, wanda ba hukunci ba ne na tribunal, ta yi kuskure ta ba Honorable Ilyasu Kwankwaso takardar dawo da takardar certificate na cin zaɓe. Kotu ta ce wannan certificate ɗin ko da shi ko babu shi ta soke shi. Kuma kotu ta jaddada tabbacin haƙƙin shi certificate ɗin da aka ba Honorable Yusuf Datti. Ta kuma tabbatar da cewa wannan declaration da INEC ta yi na cewa shi ya ci zaɓe kuma shi cikakken memba ne na NNPP, kuma ya bar aikinsa a kan lokaci. In fact, kotu ma sai da ta yi magana ta yi sharshi akan wannan cewa ya bar aikinsa fiye da ma lokacin da yake da kima, domin kotu da kanta ta ce ya yi kai wajen wata 8 kafin ma da barin aiki kafin ma a zo a yi general zaɓe. To wannan duk abubuwa ne wanda ita kanta duk muka gabatar, suka zo suka yi sukar su, amma kotu ta yi watsi da sukar su, ta kuma tabbatar da cewa shi ne ya ci zaɓe. Muna wa Allah godiya, shi ma kuma muna taya shi murna, muna wa kuma jama'ar Kura, Madobi da Garin Malam murna domin abin da suka zaɓa kotu ta tabbatar musu da shi. Muna musu addu'a kuma Allah ya